Allah Tabaraka wa ta'ala da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkanin mutanen gidansa, alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Bayan haka, ‘yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin iliminsa na tun fil azali ya sani cewa mu a matsayin bayansa dole ya san cewa za mu saba masa, za mu yi zunubi, mu masu laifi ne, mu masu sabo ne, balma yana daga sifar mu ta gazawa saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda baya sabo, ba wanda baya laifi. Mahama balaga min al-wara wa mahama balaga min at-tuqa was-salaha, duk inda mutum ya kai matuƙa wajen tsoron Allah, wajen tsantseni, wajen kiyayewa, dole wata zai saba Allah. Wa subhanallah, musamman ma a wannan zamani da muke ciki, wanda fitintunu suka yawa dare da rana, kullum saɓon Allah ke ƙaruwa da salo iri-iri a midiya, a titina, a ko'ina, ba ka isa ka kuɓuta ba illa ba sai dai wanda Allah ta'ala ya tsare. Muna roƙon Allah ci gaba da tsare. Kamala da cika ta Ubangiji ce shi kadai. Allah kuma ya ba wa annabawansa kariya, su ma ba su isa ba, ba dan Allah yana tsare su ba. Allah ne ga dama ya ba su isma, suka zama ma'asumai wanda Allah yake tsare su. Duk da Allah ya sake nuna musu a wani lokaci su ma suna da ɗan adamtaka, kamar yadda Allah ce, wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adamu ya saba ubangijinsa wajen cin bishiya, fagawa, sai ya kauce wa hanyar dawama a gidan aljannan jima'a. Sau da haka koda sun aikata wasu ɗaiɗaikun abubuwa, don Allah ya nuna cewa su ba mala'iku ba ne, su ma mutane ne ‘yan adam. Amma dai faɗawa cikin sabo irin yadda muke yi, su ba sa faɗawa. Sannan idan sun yi wannan kuskure, to ba sa farawa, sukan koma ga Allah dukkanin komawa, kuma Allah ya ke musu. Mala'iku su ne wanda Allah ya tabbatar ba sa sabon Allah, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Da haka Allah ne su ma ya tsare su. Ubangiji ya jarrabe mu da ashubuhat wa shahawat. Dole muna da shubha, muna da sha'awa irin ta dan adam da za ta sa mutum ya yi sabon Allah. Sai ya yi ƙoƙari, ya jajirce, ya yi iyayensa wajen ya ga cewa yana yaƙi da shaitan. Ga zuciya, ga abokai, ga yanayi, ga al'umma, ga yadda ta zama kullum tana fuskarka. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Saboda haka duk sanda nuzagatu shaytan, shaytan ya fusge ka, to kai maza ka farka, kai maza ka dawo, kai maza ka tuba, kai maza ka istighfari. Shi sa ya buɗe mana ƙofar tuba, kuma ya ce ba zai rufe ba har sai ran da rana ta fito daga yamma. Sannan idan zunuban namu suka yi yawa ko muka aikata manya-manya, ya ce mu kawo sharaɗin tuba mu yi. In muka kawo sharaɗin tuban zai gafarta mana, ƙananan ma zai yafe mana. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karim. In kuka nisanci manya-manyan, ƙanana na yau da kullum wanda suka fi ƙarfinmu, Ubangiji zai kau da kai jalla wa'ala. Domin zunubi wata ƙofa ce ba wanda bai shiga ba, wani kogi ne wa bahrun kulluna sabihina fi, kowa ya yi nutsu a cikinsa illa man asama Allah. Abinda Allah baya so shine alfahari da sabo da kuma rashin nadama da ƙoƙarin faɗaitar da wasu akan yi da bayyana wa duniya da sakawa a midiya kowa ma ya gani. Allahu akbar. Wataƙila wannan saɓon da ka jefa ko ta jefa ko ta aikata, ƙila zai shekara 50 ana kallon ba a sa'a, yana nan a sama yana yawo daga nan har ka mutu. To wasu sun ɗauka birgewa ce su yi iskanci, su aika a midiya, su ga shaidanu, su ga masu mugaye maganganu, su ga marasa kunya. Wanda na sha faɗa, har ma waɗanda ba musulman ba su fiye yin wannan Ƙaramin hatsari ba ne. Kar ka yi zunubi kuma ka mai da zunubin ya zamanto wani ma ka faɗaitar da shi. Sai zanto man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Gwara ka yada alkhairi a shafinka, a ga alkhairi a shafinka, ka yada abin da mutane za su faru da shi, ko kalma ɗaya ce. To za ka mutu insha Allah, zunubanka ba su, wato ayyukanka na gari ba su ƙare. Kuma daga cikin baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala da rahamarsa, ya sanya bayan waɗannan sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla yauda ila dhanb, wa an yatruka al-ma'siyah fi sa'atiha, kamar yadda mai Lahadari ke faɗa. In ya ci waɗannan sharuɗan, duk zunubin da Allah zai yafe shi. Dama shi mai karɓar tuba ne, dama sifarsa ce, innahu kana tawwaba, innahu huwa tawwabur rahim, wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Shine yake karɓar tuba, dama shi mai yawan karɓar tuba ne. Bal ma yana daga falalarsa, Allah ya ce zai iya canja ma zanuban su zama kyawawa. Allahu akbar. Fa ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wasu mutanen Allah zai canja miyagun aikin, duk abin da kai ɗin nan, wallahi sai ce ai kyakkyawa ma kai, kar ma ka damu, duk kyakkyawa za a mai da shi. Idan zunubi ya kai miliyan 1, sai Ubangiji ya mai da shi lada miliyan 1. Ka zo ka ce, "Allah, ina zunuban nan?" A ce, "Duk lada ne." In banda Allah, wa zai wannan? Shi fa Allah fa subhanahu wataala ba so yake mana azaba ba. Mu ne ta'addancin namu yayi yawa. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Wai da Allah mai Allah zai da azaba in dai kun tsaya kun gode mun, kun yi imani. So Allah ya kira mu, yan uwa, da mu tuba, mu yawaita istighfari daga zanuban. Sannan daga cikin falala Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana ayyuka da muke yi yau da kullum, ko a wata ko a shekara, da zai riƙa kankare mana zunuban nan. Idan muna yi kuma yana kankare zunuban, to waɗansu fushin Allah duk za su tafi. Fushin Allah da yake saukowa bayi a dalilin zunubi, kamar irin waɗannan barna da kashe-kashe da kidnapping da kaza da kaza da suke afkuwa a ƙasa da mabarnata, wallahi zai za su rabu. Wani abin saɓon Allah ke kawo shi. Don Allah ya ce, "Falamma asafuna intaqamna minhum." Da suka bata mana rai ne shine muke musu haka, muke musu intiqami. Dama Allah azizun zuntiqa, Allah ba ya fi ƙarfin kowa, kuma in yana da intiqami. Sifarsa ce almuntakim, mai ɗaukar mataki, mai ramuwar gayya idan an saba mishi. To idan muna aikata waɗannan abubuwa, suna nan mukaffiratun dhunub, abubuwan da a matsayinka na musulmi kake yi yau da kullum suna kankare zunubi. Kar ka tunani a kansu, kar ka yi wasa da su. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hatta yin alwala mai kyau tana kankare zunubi. Subhanallah, a kullum sau nawa kake yin alwala? Wata rama idan ka je zaka kwanta kana yin alwala, tana kankare zunubi, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zunubin da kai da gaban, da ido, da kunne, da hanci, da baki, Annabi ya ce duk zunubin yana tsiyaye. Tafiya masallaci da kake yi yana kankare zunubi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana share zunubi. Sallah mai ka zo kai sallah raka'a biyu, Annabi ya ce baka tsaya yawo da zuciyarka ba, ka tsaya akan sallar sosai daidai karfinka, tana kankare zunubi. Abubuwa da dama Annabi ya faɗa mukaffirat ne, suna share zunubi. Daga ciki kuma akwai azumin ranar Arafa. Annabi ya ce ina yi wa Allah kyakkyawan zato zai kankare zunubin shekara 2. Sannan akwai azumin Ashura. Wannan duk as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, yana daga cikin sharuɗan imani da shi ka yadda da duk abin da ya ba da labari. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa mun yadda, mun gamsu, ba ma shakka, ba ma kokonto. Shi yake ba da labarin abin da Allah ya sanar da shi wanda mu ba mu sani ba. Saboda haka ya ce yin azumi ranar Ashura ma, ya ce ina yi wa Allah kyakkyawan zato zai kankara zunubin shekarar da ta wuce. Wani irin zunubi? Insha Allah ta'ala, wanda ka sani da wanda baka sani ba, Matuƙar kana nisantar manya-manyan daidai iyawarka, Ubangiji ta'ala zai kankare. To rana ce da ake yin azumi, kamar yadda muke shaji malamai na faɗa a rediyo da talabijin da midiya da ko'ina, cewa rana ce da a sai da Aisha take cewa tun kafin Annabi ya hijira yana azumta dama wannan rana, har ya zo Madina yana yin Ashura 10 ga watan Muharram. A ƙarshen rayuwarsa, kafin ya bar duniya da 'yan watanni, sai ya sami labari Yahudawa ma ashe suna yin Ashura. Sai ya tambaye su, me yasa kuke azumtar wannan rana ne? Suka ce ai rana ce da Annabi Musa ma ya yi ta, shine muke koyi da shi, saboda rana ce da Allah ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga sharrinsa da aka biyo su a cikin kogin nan. Shine Musa dan godiya ga Allah ya azumci rana, mu ma muke koyi da shi. Annabi ya ce to ai Musa namu ne, ai mu muka fi cancanta da shi, ba ku ba. Saboda haka mu za mu ci gaba da yi, kuma in Allah ya kai shekara mai zuwa za mu yi 9 da 10 don mu saba Yahudawa, saboda Annabi baya haɗa hanya da Yahudawa. Duk abin da suka haɗa hanya to sai sun yi hannun riga, saboda makiya Allah, makiya annabawan Allah, makiya duniya, makiya zaman lafiya. Annabi ya tsine musu albarka, Qur'ani ya tsine musu, Allah ya tsine musu. Sun zagi Allah, sun zagi annabawa, sun kashe annabawa. Ba irin laifin da duniya ta sani wanda Yahudawa ba sani. Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina, su annabawa ma suke kashewa, ba kuma mutane ba. Kuma yana nuna filin istimrar, ba ɗaya ba, ba biyu ba. A cikin hadisi Abu Ubaida, Annabi ce rana ɗaya ma sun taɓa kashe annabawa guda, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyya, annabawa 43 suka kashe. Su suka kashe Annabi Zakariya, su suka kashe Annabi Yahaya, yankan rago suka mishi, aka yi bar da kanshi Annabi Yahaya. Wannan hadisi ya tabbata, dukkanin malamai sun sani. Annabi Isa ma su suka so su kashe shi, Allah ta'ala ya ɗauke shi. Manzon Allah ma sun so su kashe shi a Khaibar, haka ainihin wato unguwar Banu Qainuqa, Annabi ya farga, ya dan waske, ya ɗauki buta kamar zai kama ruwa. Annabi ya dawo ya ce Allah ya mun wahayi, sun shirya plan, suna shirin za su kashe ni. Sahabbai da suka ga Annabi ya tafi bai dawo ba, kowa sai ya asibiti. Annabi ya koma gida ya ce ga abin da suke shiri. Aka kira wasu suka tabbatar haka ne, lalle Allah ne masa wahayi ya gaya mishi. Kadiba, ba wanda suka bari. Ka kalli abin da ke faruwa a Gaza, Falastin, kai ka san wannan mutanen ba su da imani, ba insaniya, ba dan adamtaka. Yara na mutuwa saboda yunwa, kwana 3, kwana 4 mutum bai rasa abinci ba ko ruwa, jikinsa ya rame, kankanin yaro, matansu da yaransu suna kallo. Sai da Allah ya ɗan ɗanɗana musu ɗan kaɗan daga abin da suke yi, su ma suka yi hijira, su ma suka je suka yi rumfuna suna kwana, su ma gidaje suka riƙa rubto musu. Sakamakon Allah ya ɗora su ma Iran a kansu, suka ɗan ɗanɗana kwana 2, kwana 3, kwana 5, sai gashi suna roƙo Iran, "We beg you, we are sorry, forgive us, da Allah ku yafe mana, ku kau da kai, mun gane kuskuren." Wannan ɗan kaɗan ne Allah ya su. Ya ɗan uwa, Annabi ya azumci wannan rana, shekarar da ta zo sai Allah ya karɓi rayuwarsa, bai samu yayi ba. Sahabbai suka ci gaba da yi, da dukkanin al'ummar duniya ta ci gaba da azumtar Tasu'a da Ashura. Da haka wanda Allah ya ba shi dama, yana da falala, yana da baiwa, ya azumci 9 da 10. In bai sami yin taran ba ma ya yi 10. Wasu na cewa ma in ya ƙara da 11, ana zaton bisa kiyasi insha Allah babu laifi. Ma'ana in yayi 10 da 11 dan dai ya saba da Yahudawa. In kuma bai yi ba, iya 10 ma ya wadata. Amma suna ne mutum ya haɗa biyu. Suna daga cikin abubuwan da ke kankare zunubi. Zunuban nan muna aikata su dare da rana. Waɗannan abubuwan su ne Allah zai riƙa share zunubanmu da su. Kada mu rena su, kada mu wulaƙanta su, kada mu riƙa yin sakaci da su. Ba mu san inda rahama za ta zo ba, mu san inda falalar Allah za ta zo. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana Zunubanmu da na iyayenmu da suka rasu baki ɗaya, da malumanmu da duk al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya ɗauke fushinsa daga gare mu. Duk matsalolin da suke damun ƙasarmu da arewanmu baki ɗaya, Allah Ubangiji ka yaye mana. Haka wannan gari mai albarka Kano da sauran garuruwanmu, abubuwan da Allah ke jarrabar garuruwa da shi, Allah ya yaye masa, mu ma Allah ta'ala ya yaye mana. Allah ka ɗauke mana baki ɗaya. Allah ka sauka da rahamarka da falalarka da taimakonka a ƙasar mu baki ɗaya. Wannan damuna, Ubangiji Allah ka sa mata albarka. Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai albarka, da iska da haɗari da komai Allah ka kautar mana. Ya Ubangiji, ka jibunci al'amuranmu. Allah ka yafe kurakuranmu, ka sa mu shiga aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka.